Ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi wa ya'fu an kathirin. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Haske ne daga Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi shine annurul mudalsam, shine annurul akwan mutakawai adami, amma sahibul haqqir rabbani ne sallallahu alaihi wasallama. Don haka rashin sanin haƙiƙanin Muhammadiyya da ƙunshin sirrin Allah ne manzon Allah yasa ake jayayya. Abubakar ya ce masa, da kaman ka zaka aboki da baka aboki da kowa ba, da kaman ka zaka yi aure da baka aure kowa ba, da kaman ka zaka ci tuwo da baka ci tuwo da kowa ba, da kaman ka zaka yi makotaka da baka yi makotaka da kowa ba, na kalli sama da ƙasa, ni ban ga ya kai ba, babu kamar ka ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ɗahirin bawan Allah wanda za a sha jininsa ko fitsarinsa a warke daga ciwo.
A tarihi ya nuna kuma haka.
An san da haka, wanda ƙuda ba ta hawa jikinsa. Manzon Allah ba a san waye darajarsa ce ba sani ba. Don annabi Allah ga dama ya bayyana shi a cikin ganin daman Allah. Sai me yanzu haddan Qur'ani ji kan ya sheda rubuci bai ba mutane mamaki ba?
Shekaru 3.
Mai shekara 3 ta haddace Qur'ani bai baka mamaki ba? Sai wani ya ce ya ga manzon Allah zai baka mamaki? Kana wuni bacci, kana kwana kwana, kana makara ga sallah.
Da hasada a cikin zuciya.
Ga dauɗa, ga yana, ga ƙazanta a zuciyarka makal da baƙin ciki da mugun ɗabi'a, ya za ka ga manzon Allah?
Sallallahu alaihi.
Tsarkake zuciyanka bawan Allah, ya riki salati ga annabi. Imamu Suyuti yana cewa duk mutumin da bai ga manzon Allah gaba da gaba ba, idan ana ba da recensement na sunayen musulmi, kada ka ba da sunanka. Aka ce, dan me kace haka? Ya ce don ni na ga annabi so 70 da kaza, na fira da shi, in ji Imamu Suyuti. Ya ce da ina yi wa annabi salati 40,000, sai da na dawo ina yi wa annabi kowace rana sai na yi salati 70,000, 70 000 fois par jour yake wa manzan Allah salati.
Bayan wafati.
Bayan wafatin manzan Allah. Tabi'i ne Imamu Suyuti. Ya wallafa littafi, yana cewa littafi Al-La'ali'ul Masnu'a fi Hadisil Mawdu'a. Lokacin da ke wallafa littafin nan, wani bawan Allah ya zo ya ce, Imamu Suyuti, kai ne babban mutum a garinmu, ya kamata ka saka baki, an yi mini hukunci na kisa, idan ka je ka yi magana za a rabu da ni. Sai ya ce, haba bawan Allah, ni ina wallafa littafi ne, in littafi hadisi ya mini rudani, nakan yi alwala ina fila raka, annabi ya bayyana a gare ni, in tambaye shi wannan magana ka ce koko ba magana ka bace? Annabi sai ya ce masa magana ta ce, rubuta. Daga hadisi ya masa tauri, bai yadda da ita ba, yana shakka, zuciyarsa na bugawa lokacin da ke rubutu, sai ya tsaya, sai ya nafila raka abi, sai annabi ya bayyana gare shi, tambaye shi hadisin ka ne ko ba hadisin ka ce? Hadisi, rubuta. Ya wallafa littafi da ake cewa La'alu il Masnu'a fi Hadisil Mawdu'a, lu'ulu'ai daga cikin hadisai wanda an share da tin an fitar. Wannan bawan Allah ya ce ma wannan mutumin da za a kashe, idan na shiga cikin harkan duniya, harkan justice, harkan mairie, harkan me, na shiga harkan duniya, ƙazantan duniya, annabi zai ɓace min, ba zan kuma ganin sa ba ina dauda. Da haka ba da in amfani duniya da littafi da amfani kai kaɗai ka rayu, wanne yafi? Sai ce ka je ka bar kanka ai maka hukuncin kisar, ba zan ce komai ba a ciki. Ni kuma ina ci gaba da tara littafi ne don rubuta maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai kanka mai sallah, dan kana mahajubi ne, akwai hijabi tsakaninka da annabi. In kai ta yace attahiyatu lillah, azzakiyatu lillah, at-tayyibatu salawatu, ce assalamu alayka, wa kake nufi da ka din?
Na'am.
Muhammadu Rasulullah.
Rasulullah.
Ya kai annabi da ke gabana, ina sallama a gare ka kai. Da baya gaban ka cewa assalamu alaihi mana.
Tunda zancen tun yau za a ci
Eh, tun tsohon zance ne, ko a canja din cewa assalamu alaika, tunda ba shi gaban ka. Wanda ke gaban ka ke ce masa assalamu alaika ya filan. Don haka annabi, ina gaya maka game da wannan al'amari, wani bawan Allah ma ya je kan kabarin manzan Allah, daga cikin sahabban annabi ne su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce, ya Rasulullah, ka ce mana wanda ya ziyarce ka a nan daidai ke da wanda ya ziyarce ka a kabari. Ni dai ga na zo maka ziyara kuma yunwa nake ji, ka kuma ciyar da ni in gani. Sai yana gyangyaɗi, yana gyangyaɗi, sai kwana ya kwashe shi. Sai ga annabi ya kawo masa gurasa gato, ya sa a hannunsa, yana ci daga gurasa, yana ji cikinsa na ƙara girma, yana ji na ƙoshi.
A cikin Na'am.
A cikin baccinsa. Na ya kwanta daidai raudan manzan Allah. Ko da ya farka sai ya ga ragowar gurasa a hannunsa kuma ya ji ya ƙoshi. Sai ya ce, na rantse da Allah, ni ne farkon wanda ya yarda duk mutumin da ya kawo annabi ziyara a nan daidai ke da wanda ya kawo mishi ziyara a raye.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abin da ya faɗa kenan game da sha'anin manzan Allah.
Na'am.
Wato misalin da zan iya bada hankali ya kankama. A gidanka akwai television, ka kunna tele, an nuno wani wa'azi ana yi, sai aka yi coupure, za ka gani? Ba za ka gani ba. To aka sako wuta, sai aka yi coupure daga can gidan television ko Ténéré ko RTN, sai aka ɗauke wuta a can. Ba su nuno komai ba. Ko ka kunna telenka za ka gani wani abu?
Ba za ka komai
Ba za ka gani ba. Sai dai ka ji ana cu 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 shu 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 shu, ba za ka ga komai ba, saboda can ba su sako ba. To can ne mu'ujizan gidan tele babba, kamar Télé Ténéré yanzu, in sun sako shirin su, to su ne mu'ujizar. In kana da karama a gidanka shine tele, in ka kunna za ka ga abin da suke. Amma in sun kunno mu'ujizar su shine telen, kai baka da karaman shine tele a gidanka, ba za ka ga komai ba, sai dai ka ji labari an yi kaza, an nuno kaza.
Da makamantansu. Kuma in kana da karaman ma, shi ne ƙaramin tele a gidanka. In can daga gidan RTT ɗin ba su sako ba, su ne mu'ujizar. In ba su kunno ba, ko ka kunna karama ka ba ka ganin komai, sai dai ka ga kiyashi kiyashi, ka ga wasa wasa, shi ne za ka yi a telenka dan ba a sako komai ba.
Gaishe ka ya cika kar alƙibla alƙaulaki sashe.